بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 7 ga watan Afril, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Al'aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 311, muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 135. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. A ajiya idan ba mu manta ba, Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da ƙibɗawa mutanen Fir'auna da azaba nau'i kala daban-daban. Fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a Waddama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah tabaraka wa ta'ala ya turo musu da ambaliyar ruwa da iska. Ruwa na shigowa har cikin ɗakunan matansu. Kwana 7 ba zama, ba kishingida, ba kwanciya, sai dai mutum ya tsaya a tsaye, in yana da 'ya'ya ya ɗaga su a kafaɗa, in ya ajiye su ruwa zai kashe su. Dabbobi suka mutu, dukiyoyi suka halaka. Aka yi kwana 7 a haka, kowa a tsaye da shi da matarsa. Sai suka dawo wurin Annabi Musa suka ce, ya Musa ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka banu Isra'il. Annabi Musa ya roki Allah, Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Sai da aka yi wata guda, kwana 30, suka ji shiru, ba wata masifa, ba annoba, ba kwalara, ba bala'i. Sai suka ce, mahamata tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminin. Duk ƙoƙarin da za ka yi, wallahi ba mu'jiza ba, ka kawo wata sanda wai tana zama macijiya, ka sa wani hannu a aljihu ka fito da shi ya zama kamar rana, ka sako da Allah ma ba za mu yi imani. Duk abin da za ka yi ba za mu yi imani ba. To, arsalna alaihimul jarada, sai aka turo fari suka cinye amfanin gona, ba su yi imani ba. Kwana 30, wata guda suna cikin kwanciyar hankali, ba su yi imani ba. Arsalna alaihimul kummala, sai aka turo musu kaska masu shan jini, ba su yi imani ba. Arsalna alaihimul kummala wadda fadi'a, aka turo a kwaɗi. Kwaɗi suka zo suka cika gidaje, cikin ɗakuna, cikin tukwane, kula, kwano, ko ina makwanci. Sai kaga kwaɗo ya zo ya hau kan mutum, ya hau kafaɗa, ya hau wuya. Sai kawai kaga wani kuma ya tsaya a goshi kawai ya yi redi yana jira ka buɗe baki ya shige. Kwaɗi. Sai da aka yi kwana 7 ba wanda yake magana da matarsa, sai dai mm, mm, mm. Ba dama kai magana da matarka, ba dama kai magana da 'ya'yanka, in ka buɗe baki kwaɗo zai shige. Suka dawo wurin Annabi Musa suka ce, ya Musa ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rizza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka banu Isra'il. To, Allah ya yi ba su imani ba. Fa arsalna alaihim dama, sai aka turo jini. Komai na ruwa ya zama jini. Idan suka ɗebo ruwa za su sha sai ya zama jini. Idan banu Isra'ila suka ɗeba za su sha sai ya zama ruwa. Sai Fir'auna ya ce, in sun san wata ba su san wata ba, mu za a gwada ma azaba, mu da muke da wayo iri daban-daban. Ya ce, kai, ina banu Isra'ila, ku tunda idan kun zo shan ruwa baya zama jini, to zan haɗa ku da mutanen mu Ƙibɗawa. Idan kuka ɗebo ruwa a guga inda kuke sa baki kuke sha, to Ƙibɗawa ma su sha daga wurin. Banu Isra'ila suka ce, to ranka ya daɗe, ai ba damuwa. Idan aka saka guga a rijiya aka ɗebo ruwa, Isra'ili zai sa baki yana tsotsar ruwa, idan Baƙibɗe ya sa baki da ya tsotsa sai ya tsotso jini. Sai Fir'auna ya ce, ba damuwa, mun san wata dabara. Ya ce, kai, a Isra'ila ku zo, banu Isra'il, ku ɗebi ruwan a baki, sai Baƙibɗe ya buɗe baki sai ku zuƙa masa da bakinku. Wai Allah za a yi wa wayo. Allah ya ce, mu je zuwa, mu je zuwa, za ka gane kai Allahn holoko ne, mu ne na gaskiya. Shikenan idan aka zo Baƙibɗe, ba Isra'ili ya ɗebo ruwa a baki zai zuba masa, da ya zuba ya guntsa, Sai ya ji ya koma jini. Har shi kansa ma Fir'aunan ya yi dabara, ya sa aka kawo masa ganyayen itaciya, ya tara ganyaye, ya tattauna, ya tattauna, ya tattauna, wai tun da ruwa ya ƙi shawuwa, to ai ganye yana da ruwa, bari mu sha na ganye. Bai san ganyen ma na Allah ba ne. Sai da ya tattauna, ya tattauna, ruwan ganye ya taru, zai zuƙa sai ya zama jini. To duk da haka ba su yi imani ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to waɗannan mutane fa ba za su taɓa yin imani ba, dama sun faɗa mahama tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminina. Wai su duk wannan abin da ake ma ba sa ganin sa a matsayin aya ko kuma mu'jiza, su ganin sa suke a matsayin rufa'ido ko su dabaru. Dama idan Allah ta'ala bai nufin bawa da rahama haka ne, in aka turo annabi sai su riƙa gani kamar bokanci ne ko sihiri. Haka nan wali, duk abin da wali zai sai a ce asiri ne. Shikenan sai Allah tabaraka ta'ala ce fantaqamna minhum, sai muka danƙe su danƙi da hannu irin na azaba. Fantaqama Allahu minhum, sai Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da su da me? Fa agarqnahum fil yammi, sai muka dilmiyar da su a cikin Bahar Maliya, cikin tekun gishiri. Fil bahril milhi, a cikin tekun gishiri. Bi annahum, domin cewa su, bi sababi annahum, dalilin da ya sa muka azabtar da su shine cewa su kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata da ayoyinmu, wa kanu anha gafiliyin, sun kasance marafkana daga barin amfani da abin da suka gani na daga ayoyinmu, sun kawar da kai, sun gani suka yi kamar ba su gani ba. La ya tadabbarunaha, ba sa tunani a cikin waɗannan ayoyi. To daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Musa, kaga Fir'aunan nan ba zai taɓa yin imani ba, ka shirya da kai da jama'arka cikin dare, kar ku yayata, kar ku bari kowa ya sani, ku fita da daddare da kai da mutanenka. Zan turo mala'ika Jibrilu a daren ya shiga gidajen ƙibɗawa, mutanen Fir'auna, ya yanka a kowane gida, ya yanka mace budurwa. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo gidan Fir'auna aka fara, aka zo gidan Hamana aka yi, aka tafi gidajen 'yan majalisu, manyan 'yan fadar sarki, majalisar sarki, aka yayyanka kowane gida, sai a zaɓi budurwa wadda ubanta yake so sai a yanka ta. Mala'ika Jibrilu, ka san ya iya irin wannan abubuwa, Allah ya iya. Baka jijji ba a baya, idan Allah ya ce a yi aka ƙi, sai Allah ya ce Jibrilu tura musu hadari mai sanyi. In ya tura hadari, hadari ya zama rumfa mai sanyi, aka taru ana jin daɗi, sai ya ce to Jibrilu, mun zuba fetur a cikin hadarin, kunna wuta ka watsa musu. Allah kuwa sai Jibrilu ya je ya kunna wuta kawai sai ya sake shi, sai kowa ya ƙone a tsugune. Kuma har yanzu fa ana haka, amma yanzu ba irin na da ba ne. Idan mutum yana inkarin halayen waliyai, to sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sa Jibrilu ya tofi a cikin gidansa. In ya tofi, dukkan 'ya'yansa ba za a samu nagari ba ko ɗaya. Su waliyai abin da Allah yake musu kenan, su ba halakar da mutane ake. In ka taɓa wali to 'ya'yanka ba za a samu malami ba, sai su kangare, kai kai su shiryu. Allah ya ce ban yadda ba, na turo shiryayye, ka ce ba mutumin kirki ba ne, to 'ya'yanka ba za a samu mutumin kirki ba a cikinsu ko ɗaya. To Allah tabaraka ta'ala amara Allah Musa, ya umurci annabi Musa an yasriya bi bani Isra'ila, ya fita tsakar dare da shi da al'ummarsa banu Isra'ila. Fasara bihim, sai ya fita da su tsakar dare, wahum 600,000 wa 70,000.
Banu Isra'ila, jama'ar Annabi Musa su 670,000 ne. Mutum 670,000 shine adadinsu. Falamma kharaju, a lokacin da suka fita daga garin Misra, dakhala Jibrilu kulla baitin, sai mala'ika Jibrilu ya shiga kowane gida min buyutil qibdi, daga gidajen ƙibdawa, wa zabaha fihi jariyatan, ya yanka yarinya ƙarama budurwa. Kun san dalilin da yasa aka ce a yanka? Ko ba gane ba? Wani zai ce, to ya haka kawai sai a yanka musu 'yan mata, ba su yi komai ba. Wato idan ba a yanka ba, in gari ya waye, Fir'auna zai gane cewa Annabi Musa ya fita da shi da jama'arsa, zai bi shi. To amma idan aka yayyanka kowane gida aka yanka budurwa, in gari ya waye to sai a shagaltu da jana'iza. Kamun a gama jana'iza Musa ya ɓace. Shi yasa ake so duk abin da zaka tsara ka bar wa Allah ya maka. In Allah ya tsara maka komai naka to zai tafi daidai yadda ya kamata. To sai mala'ika Jibrilu ya je ya yanka ‘yan mata a cikin ƙabilar Ƙibɗawa. Falamma asbahu, da gari ya waye, ishtagalu bi dafni amwatihim, sai suka shagaltu da binne gawarwakinsu, hattar tafi annaharu, har sai da rana ta ɗaga, ba su gama ba. Fata ammalu, sai suka lura bayan an gama jana'iza, an gama binne gawawwaki, falam yajidu isra'iliyan min bainihim, ba su ga ba Isra'ili a cikinsu ba ko ɗaya. A'a, sai suka fara tambaya, wai ina Musa ne bai zo ya yi ta'aziyya ba? Kai, wai ina wani, wai ina wani? Sai a ce ai duk banu Isra'ila ma ba a gansu ba. Sai Fir'auna ya ce su suka yanka mana yara, su suka yanka mana yara suka gudu. Kaga mugu ko? Ya yanka 'ya'yan banu Isra'ila 110,000, jarirai kawai, jariri ɗaiɗai 110,000 ya yanka. Amma kaga yanzu an ɗan yayyanka musu ƙwaya ɗaiɗai, hankali ya tashi. Faƙalu, sai suka ce, hadasa amrun, wani al'amari ya faru, lam yabqa ahadun min bani Isra'ila, domin kuwa ba mu ga ko mutum ɗaya ba daga cikin jama'ar banu Isra'ila ma'ana a tare da mu. Fa nazara Fir'aunu, sai sarki Fir'auna ya yi duba, fa izal amru kazalika, sai ya ga bai ga Annabi Musa ba, bai ga jama'arsa ba, sai ya ce eh, lallai wani abu ya faru, su suka yanka mana 'ya'ya suka gudu. Fa arsalna fil madaini hashirin, sai Fir'auna ya aika cikin babban birnin garin Misra, ya ce a taro masa sadaukai, sojoji, mahaya su bi Annabi Musa. Fa jama'a alfa alfin wa sab'a mi'ati alfin wa sab'ina alfan, sai aka je aka tara mutum 1,700,000, 1,700,000. Kaga yan kan kawai sun fi adadin sa Annabi Musa. Annabi Musa mutum 600,000 ne da 70, su ko mutum 1,770,000, 1,770,000 adadinsu. Kulluhum yarkabu jawadan, kowane ɗaya daga cikin mutanen Fir'auna ya hau ingarman doki, kumitan, ya sha kayan ado da kwalliya. Kulluhum, kowane ɗaya ka gani, marakibuhum mutashabihatun, wato abin hawansu sun yi kama da juna. Yadda ka san irin yadda sarakuna suke yi wa fadawansu idan za a yi hawan sallah, ko kuma idan za a yi maukibi lokacin farin cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ana yin ado, ai kwalliya, ai shiga iri ɗaya. To haka Fir'auna ya sa sojojinsa suka yi, aka yi kwalliya, aka yi ado, aka samu dawakai, manya-manyan dawakai ƙosassu, aka tasan Annabi Musa alayhi salatu wassalam suka bi shi. Falihaza, saboda haka ne ya ƙulu Fir'auna yake cewa Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Yace waye Musa kuma waye wani Haruna? Mutane tarkace kawai, 'yan tsiraru, 'yan kaɗan za su yi mana rashin kunya, mu bi su mu kama su mu haɗiye. Marhaban, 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 marhaban ahlu Madina, marhaban bikum, marhaban bikum wa ahlan. Masha Allah, marhaban bikum wa ahlan. To shikenan Fir'auna ya ce a bi su, domin ko ba su da yawa, mutane ne 'yan tsiraru tarkace, mutane ne 'yan kaɗan, ba su da yawa. Ƙala inna bani Isra'ila ƙalilu ne, ya ce su Yahudawa mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila mutane ne 'yan kaɗan, 'yan tsiraru. Wahum 670,000, domin kuwa mutum 600,000 ne kawai da 70. Kaga ko mutum 1,770,000, ai za su iya cewa mutum 600,000 'yan kaɗan. Walakin sai dai bin nisbati ila jaishihi hum qalilun. Idan aka ce maka mutum 600,000, ai za ka ce da yawa ko? Da yawa. Mutum 600,000 da yawa. To amma idan aka haɗa su da mutum 1,770,000, da yawa? ‘Yan kaɗan. Shine a inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Fara kiba Fir'aunu. To daga nan sai mai martaba sarki Fir'auna sai ya hau ingarman doki, wa Hamanu wazirinsa shi ma Hamanu shi ma ya hau ingarman doki, wa junuduhu da 'yan majalisa da sojoji rindina-rindina suka hau ingarman dawakai, wa aradu darkan Musa. Suka bi Annabi Musa suna so su riske shi su kama shi. To Annabi Musa shi kuma ya yi tsari mai kyau, domin da za a tafi sai ya ce Yusha'u ya shiga gaba, Kalibu ya tsaya a baya. Yusha'u da Kalibu su ne samari muminai a cikin almajiran Annabi Musa. Shi yasa lokacin da za a je ganawa da Allah, Allah ya ce a je da mutum 70. Aka zaɓa, aka zaɓa, dattijai ba su kai adadi ba. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, jama'an nawa gaba ɗaya dattijan da ya kamata in zo da su mu gana da kai ba su kai 70 ba. Sai ce a duba ko cikin matasa a haɗa. Sai Annabi Musa ya zaɓo cikin matasa, ya zaɓi Yusha'u, ya zaɓi Kalibu. To da aka zo lissafi kuma sai aka ga ai 70 ɗin ya ƙaru da mutum biyu. Sai Annabi Musa ya ji nauyi ya ce wane da wane ku fita. Sai ya ce jama'a, adadinmu ya wuce yadda Allah ya ce in je da ku, mutum biyu sun ƙaru. Da Allah a cikinku su wane ne za su yi haƙuri su jira, amma duk abin da muka je muka samu na sirrin ganawa da Allah su ma suna ciki. Nalal munaman qad atani awwalan wa akhiran ya akhiran ya awwalan. Sai Yusha'u da Kalibu sai suka ce mu mun yadda, sai ba su je wurin ganawa da Allah ba. To kaga a nan za ka gane ashe ba zuwa da farko ba ne gayatul murad. Ya iya yiwa wani ya zo daga baya ya samu abin da na farkon bai samu ba. Saboda dalili, Annabi Musa ya tafi da mutum 70 suka je suka gana da Allah. Shi kuma Yusha'u da Kalibu ba su je ba, amma bayan Annabi Musa ya yi wafati, Yusha'u ne ya zama annabi. Annabi Yusha'u kuma bai je wurin ganawa da Allah ba, amma gashi da ya haƙura sai Annabi Musa ya bar masa asirin annabta. Shi yasa ba wajibi bane wai idan wali yana zaune sai ka zo gabansa dole, a kai imani da shi daga nesa ma za ka karɓa abin da ke wurin shi. To waɗannan mutane guda biyu da Yusha'u da Kalibu, saboda imaninsu sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya sa Yusha'u ya zama a gaba, Kalibu kuma ya zama a baya.
Shi Yusha'u yana kula da gaba inda aka dosa, Kalibu yana lura da baya, shi kuma Annabi Musa alaihi salam yana zirga-zirga. Dan sayyidul qaumi khadimuhum, ya kai ya komo, ya kai ya komo, yana duba wani hali ake ciki. Haka aka tsara tafiyar. Shine wa kana Yusha'u bin Nun, annabi Yusha'u dan Nun ala muqaddimatul jama'a, shi sai ya zama shine a gaban jama'ar Banu Isra'il. Qala li Musa, Annabi Musa yana kaiwa yana komowa, da yayo gaba sai Yusha'u ya ce wa Annabi Musa alayhi salam, wasalna ila baharin la yanfa'u fihi illa suhun. Ya ce annabin Allah, ƙaryan mu ta ƙare. Ya ce ai mu ba ma ƙarya balle ta ƙare, mu gaskiya muke, gaskiya kuma ba ta ƙarewa. Faɗin me kake so ka faɗi? Ya ce wallahi mun zo bakin teku, ba hanya sai dai a koma. Idan kuma muka ce za mu hau kwale-kwale ba zai yiwu ba, dawakai ba za su iya shiga ruwan nan ba, raƙuma ba za su iya shiga ba, balle jakuna. Jirgin ruwa ko sai babba, don mu 600,000 ne, ga mata ga yara. Shi yasa na ce maka shi kenan. Annabi Musa ce ba komai, kar ka damu. Ya kai ya komo, da ya je can baya kuma sai shi kuma Kalibu wanda aka sa a can baya, shi kuma sai ya ce wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wa kana Kalibu fi mu'akhkharatil jaysh, shi Kalibu yana can ƙarshen wato ayari tawagar sojojin Annabi Musa alayhi salam. Qala lahu, sai ce wa Annabi Musa, adrakna fir'aunu bi junudin la qibala lana bihim. Annabin Allah, Fir'auna fa ya riga ya riske mu, dan ga kukan dawakansa nan ina ji a baya. Saboda shiri yayi da ƙarfin tsiya ya fito. Saboda haka ga sunan sun kusa kamo mu, kuma sun taho da rundunar da ƙarfinmu ba zai iya taron ƙarfinsu ba, sojojinmu ba za su iya faɗa da sojojinsu ba. Kuma ka san Fir'auna ba a mai komai ba ma, ya yanka jariri 110,000. Wanda ya yanka jariri dai ya yanka babba sai me? Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam hankalinsa bai tashi ba, sai ce kalla, kai Yusha'u, kai Kalibu, ku bar gaya mun wannan magana. Inna ma'i rabbi sai ya hadini. Ku bar gaya mun wannan magana, ni ba irin mutanen da ake gaya ma wannan ba ne, ban fito ba sai da izinin Allah. Hanyar da na bi ma Allah ne ce in bi, in ba dan wahayi ba, ba abin da zai sa in gudu wa azzalimi irin Fir'auna sannan in biyo hanyar teku. Na san ba hanya, amma shi ya ce in biyo. Saboda na haka na san ya ba da hanya. A nan ne za ka gane matsayin annabinmu ya fi matsayin annabinsu sallallahu alaihi wasallama. Kaga Annabi Musa alaihi salatu wasallam sai ce inna ma'i rabbi sai ya hadini, sai da ya faɗi ma'iyya sannan ya faɗi Ubangiji. Inna ma'i rabbi sai ya hadini, cewa tare da ni, sai da ya ga ma'iyya tukuna sannan ya ce rabbi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allah sannan ma'ana, inna ma'i sannan rabbi, maqamin Musa, maqamin annabi mu inna Allah sannan ma'ana. Ka gani ko? Kuma Annabi Musa shi bai sa jama'a shi ba a ciki, sai ce inna ma'i, ni rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mutum 600,000 ya ɗebo ba, mutum ɗaya kawai ya ɗauko, amma ya haɗa har da shi inna Allah ma'ana, bai ce ma'i ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce lallai Musa, yadda ka gasgata cewa zan taimake ka, lallai ba zan kunyata ka ba kuwa. Fa amarahu Allah, sai Allah ya umurce shi an yadriba bi asahul bahr. Sai Allah ya ce masa, Musa, sandan nan da ka gada daga Adamu Zuwa Shisu, zuwa Idrisu, zuwa Nuhu, zuwa Ibrahimu, zuwa Shu'aibu, ta zo hannunka, daki ruwan da ita. Shikenan fanfalak albahar, fanfalak albahar, sai ruwa ya tsage biyu yadda ka san dutse. Ga dai ruwa ana ganin ruwa ne, to amma ya tsage, ya bushe, ya kafe, kuma yana nan a matsayin ruwa. Allah ya sa mala'ika Jibril ya packaging nashi a glass. Ga ruwa na motsi amma ba zai taɓa kowa ba. Allah mala. Shikenan sai hankalin Banu Isra'ila ya kwanta. Wa kana lahum, to kaga a nan shine Shehu radiyallahu anhu ke cewa wai a'a ajabu haza am uyunun tafajjarat min al-kaffi kaffil hashimi wasu kusafwa amil badru mashquqan amil jaz'u sarikhan haninan lahu am sarhatun qad atat habwa. Wannan ne zai baka mamaki dan an daki teku da sanda teku ta dare, ko kuma dan an daki dutse da sanda dutse ya fidda idanuwar ruwa, ko wanda ya fidda ruwa daga tsakanin 'yan yatsu. Wanne ne zai baka mamaki? Ai an san alaƙar ruwa, an san alaƙar dutse da ruwa, amma ba a san alaƙar nama da ƙashi da jini da ɓargo da jijiya, ba a san alaƙar su da ruwa ba. An san alaƙar hannu da jini ne. Jini, idan hannu ya fashe me yake fitowa? Jini. Amma sai ga ruwa yana fitowa daga yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙosar da rinduna guda ta yaƙi, raƙuma suka sha, dawakai suka sha, aka ɗiba kuma aka tafi da shi. Sai Shehu ya ce kar ka ruɗe idan ana kissanta maka kissar Annabi Musa, kar ka ruɗe ka ce kai Musa akwai abin mamaki, ya Annabi Muhammadu ne mai abin mamaki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahum 12 dariqan. Waɗannan a Banu Isra'ila mutanen Annabi Musa alaihi salam, dama Banu Isra'ila ƙabilu ne 12. To da aka daki ruwa da sanda sai hanyoyi suka tsage hanya ɗaiɗai har 12, kowace ƙabila ta bi hanyarta. Fatajawaza Banu Isra'ila, sai Banu Isra'ila suka shuɗe ta cikin ruwa, ruwa bai taɓa su ba. Waje a Fir'aunu, can sai ga Fir'aunu sarki mai martaba, wa jaishuhu, da shi da jama'arsa. Yana zuwa da ya kalla sai yi dariya. Aka ce ranka ya daɗe, ya kake dariya? Ce ya san za mu zo, ba na gaya muku ba, inni ana rabbukumul a'la. Ya ce Musa yana wasa da mu ne, bai san mu ba, amma yau zai san mu. Saboda haka ruwa ya san muna tahowa ne, shi yasa kafin mu ƙaraso ya dare, saboda haka sai mu shiga. Sai Hamana ya ce ranka ya daɗe, abu a hankali ba. Sai ce kai wani abu a hankali ba. Ya ce ranka ya daɗe, ka tuna abubuwan da ya faru fa a baya. Musan nan ya saki sanda, sandan nan ta zama macijiya, ranka ya daɗe har da kai haka gudu. To kuma yanzu ya zo ya daki ruwan nan da sanda, ruwa ya dare, sai mi karambanin shiga. Sai ce kai ba komai. Ana ja in ja kawai sai shedan ya zama tsoho, kawai sai ya hau jaki, kawai sai gashi yana tafiya tukub tukub. Me kuke jira? Me kuke jira? Sai aka ce kamar ya, sai ce ai shi ma ruwan ya san Ubangiji yana zuwa, shi ne ya dare. Sai mai martaba sarki Fir'auna ya ce to kaji ko, kaji tsoho ma ya san mu, bai san shedan ba ne. Shedan ya ziga su, ya ta ziga su, aka shiga, sai da aka kai tsakiya, fa a garaknahum fil yammi, sai muka dilmiyar da su a tsakiyar teku. Bi annahum, dalilin da yasa muka dilmiyar da su, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata da ayoyinmu, wa kanu anha gafilina, sun kasance marabkana daga barin yin amfani da ita. Wa aurasna alqauma.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
وأورثنا القوم الذين كذبوا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce daga nan muka halakar da Fir'auna, wa aurasna muka gadar da masharikal ardi gabashin ƙasa wa magaribaha da kuma yammacinta gawa alƙaumar lazina kanu yustaba'afuna, muka gadar da ita ga mutanen da suka kasance a baya ana raunatar da su, ana yanka ‘ya'yansu, ana ‘ya'yansu maza a yanka, ‘ya'yansu mata a wanzar da su, su ne banu Isra'ila. Sai muka gadan musu da ƙasar Misra, muka gadan musu da ƙasar Sham. Misra gabashin ƙasa, Sham yammacin ƙasa. Sham ɗin nan ita ce allati barakna fiha. Sham ƙasa ce mai albarka, ƙasar annabawa, ƙasar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin a ƙarshen rayuwarsa ya so ya koma, har ya taɓa tattara kayansa ma zai bar Fas, zai bar Fas zai koma Sham. Sai da waliyan duniya baki ɗaya har da wanda suka mutu duk suka tashi suka dinga roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi kar ka bar shi ya fita, in ya fita mu ma da muke kwance a kabari mun shiga uku, domin shi ke ba mu madadi. Manzo Allah ya ce masa kwance kaya ka zauna, nan za a yi maka kabari, laula qabaruha la kharibat diyaruha. Amma ba da haka ya so ya bar Fas ya koma ƙasar Sham, domin ita ce allati barakna fiha, ƙasa wadda Allah tabaraka ta'ala ya sanya mata yawan albarka. Akwai albarka mai yawa a cikin ƙasar Sham. Allah ya mata albarka da yabanya da wadatar abinci, shine bilma'i wa shajari, ga ruwa ga itatuwa iri daban-daban. In kai shiga Sham zaka ce nan ne aljannar duniya, saboda yadda Allah ya ƙawata ta, yadda ka san wani lambu na aljanna, haka zaka iske ƙasar, itatuwa, ƙoramu iri-iri. Da ka kalli ƙasar kawai da ido zaka san Allah ya yi wani abu a wurin. Sifatun lil ardi, wato allati barakna fiha ɗin nan sifa ne na ƙasar Sham. Wa hiya Shamu, wannan ƙasa ita ce Sham. Allah tabaraka ta'ala ya mallaka wa banu Isra'ila ita bayan mutuwar Fir'auna da kuma Amalikawa. Watan kalimatu rabbikal husni, kalmomin Ubangijinka kyawawa sun cika cip cip. Wahiya qauluhu wa nuridu an namunna ala allazina studifu fil ardi. Wato a nan akwai maganganu guda biyu. Akwai maganganu guda biyu akan watammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Magana ta farko, malamai suka ce wato cikar kalmar Allah kyakkyawa akan banu Isra'ila ita ce alkawarin da ya musu na cewa zai halakar da maƙiyinsu shine Fir'auna, zai halifantar da su a cikin ƙasar Misra. Shine asarar bukumu an yuhlika aduwakum ko asirar bukumu an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'maluna. Ya kusata kaɗan ya rage, Ubangijinku zai halakar da maƙiyinku Fir'auna, zai mai da ku mamaya khalifofi a cikin ƙasar Misra. To idan ya ba ku Misra, zai sa ido ya ga ku kuma me za ku yi, irin mulkin Fir'auna za ku yi na zalunci ko kuwa? Shine maganar da muka faɗi jiya. Ko da yaushe 'yan PDP suna zagin 'yan APC, 'yan APC suna zagin 'yan PDP, 'Yan PDP suna ɗaukar 'yan APC maƙiyansu, su ma 'yan ƙungiyar APC suna ɗaukar 'yan PDP maƙiyansu. To duk wanda Allah ya bashi mulki sai su ta yayatawa, ai azzalimi ne, ai mugu ne, ai kaza, sai su hure kunnen talakawa. To shi kuma Allah yana nan yana kallon su. Idan ɗan PDP yana mulki, ɗan APC ya zo ya ɓata shi, to ana nan sai Allah ya ƙwace mulkin sai ya ba ɗan PDP, sai ya ce to karɓa kai ma yi mu gani, yi mu gani kai ma. To haka nan idan ɗan PDP ne yake yi, ɗan APC ya zage shi, to ana nan sai Allah ya karɓa mulkin sai ya ba su ma 'yan APC ɗin, sai ya ce to asira bukumu an yi hulika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'maluna. Ga mulkin nan mun ba ku, kuma ku yi mu gani. A baya kun ce wane bai iya ba, wane bai iya ba, wane bai iya ba, wane bai iya ba. To kuma yanzu gashi nan ku yi mu gani, ku kun iya, za ku yi adalci ko za ku yi zalunci? Dama siyasa ce ta sa kuke zagin su, ko kishin ƙasarku da kuma jama'ar ƙasarku. Shi yasa ba a ruɗewa akan maganganun 'yan siyasa su ta faɗin maganganu, ballantana wanda yake malami. Ba a so a ruɗe akan irin maganganunsu. Kai dai ka tsaya a makarantarka ko a masallacinka ko a zawiyarka, ka ci gaba da karantar da almajiranka. Kakka bari almajiranka su dinga tsoma baki a cikin harkokin 'yan siyasa. Ka gaya musu su yi ta addu'a kawai. Duk wanda ya zo wurinka kar ka ruɗe, kar kuma ka bari wani ya aiko ka ji, kar ka yi haka. Rena addini ne ɗan duniya ya aiko ɗan lahira ya je wurin shi. Wannan rena addini ne. Ai ɗan duniya ne kamata ya nemo ɗan lahira, saboda lahira tana gaban duniya. Idan ɗan duniya bai buƙaci lahira ba, bai kamata ɗan lahira ya buƙaci ɗan duniya ba. Saboda haka yana da kyau a lura da wannan. Duk zantuttukan da suke faɗi mafi yawanci siyasa ne, a ce wane kaza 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 a ɓata shi. Kar a ruɗe akan wannan, ai ta addu'a kawai. In ba haka ba sai kaga wannan ya hau mulkin, da ya sauka sai ka ce ai gara ma shi. Za ga abu ya lalace fa, amma sai a ce wai gara shi. Yanzu a baya in buku manta ba, ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka. Da Buhari ya hau ana ta munna, ana ta munna. Yanzu kuma sai ana ce ai wai gara wancan. To yanzu kuma gashi nan ana ta murna, ana ta murna ko? To Allah ya sa kar a ce gara Buhari. Kar a dinga rudewa 'yan siyasa su dinga mai da mutane kamar abin nan, kamar ƙwallo, a buga kucan, a buga kucan. Kuma har yanzu an kasa tunani a gano wai har yanzu Najeriya ta kasa samun gwani. A lura hatta shugabannin ba duk kashe su aka, su Sardauna aka ce ba su iya ba aka kashe su. Bayan su waɗanda suka hau su ma aka juya su aka ce ba su iya ba. Bayan su haka su Murtala duk kashe su aka, har aka kawo kansu Shagari, kansu Shagari su ma aka juya su aka ce ba su iya ba. Shi shugaban ƙasar ma ba abin da ya iya banda kwalliya, sai dai ya sa hula ya sa babban riga kawai shiga mota yana ɗago mutane hannu. Aka dinga faɗi ba. Can sai Buhari yawo aka ce ai aka ce wannan gara Shagari. Su baban gida suka juya shi su ma aka ce aka gara Buharin ma da su. Haka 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 ake yi. To ya mutane za su zauna kamar dabbobi ba hankali? Kullum a ce garuwa ne. Sai mutum ya zo ya yi mulki ya ƙare, kun yi kuka da shi, sai wasu sun zo sun hau sai a ce gara wancan da kuke kuka da shi kullum. Amma a kasa tsayawa a yi addu'a, a tara hankali wuri guda, sai kawai a dinga yaudaran malamai, a dinga turo malamai kuɗi kawai su dinga surutai a masallatai. Kar mu yi wannan. A ƙyale su kawai 'yan duniyan nan su yi ta harkokinsu, mu mu ta addu'o'inmu. Allah ya zaunar da mu lafiya ya ba mu shugabanni adalai na gari. To haka yake. A wa aure suna ko? Allah tabaraka ta'ala ya matar da Fir'auna kuma ya gadar wa Banu Isra'ila gadan ƙasan Misra, waɗanda a baya su ake raunatawa ana yanka ‘ya'yayensu maza a raya ‘ya'yayensu mata.
To shine a ƙarshe ce watan mat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Magana ta farko, alkawarin da Allah ya musu shine zai halakar da maƙiyinsu Fir'auna, ya gadan musu da ƙasa, shine asira rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Alkawari na biyu, magana ta biyu kam akan wannan alkawari shine wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Allah tabaraka ta'ala ce muna nufi mi baiwa akan waɗanda aka raunata, su ne banu Isra'ila a cikin ƙasa, mu mai da su shugabanni, mu sa su zama su ne magada har zuwa ƙarshe. Ala bani Isra'il, wato kalmar Allah kyakkyawa ta cika a bisa banu Isra'il bima sabaru.
بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Bima sabaru ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah tabaraka ta'ala ya ce kun san dalilin da ya sa Annabi Musa yi nasara, kun san abin da ya sa banu Isra'ila suka yi nasara. Idan kuka gano dalilin da ya sa suka yi nasara, to kuma in kun yi wannan abin za ku yi nasara a rayuwarku. In kuka gano dalilin da ya sa wato Annabi Musa ya yi nasara a da shi da mutanensa banu Isra'ila, to idan kuka riƙe wannan abu kuma za ku yi nasara a rayuwarku. Menene abin? Bima sabaru. Bima sabaru, sun ta haƙuri, an yi ta zaluntar su, an yi ta zaluntar su, amma sai suka yi haƙuri. To wannan haƙurin sai Allah tabaraka ta'ala sai ya gadan musu da ƙasa. Shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yace rafa Allahu qauma Musa bi sababi ayyi khasla. Allah ya ɗaukaka mutanen Annabi Musa da wace ɗabi'a ne? Sai ce bi sabri, da haƙuri ne. Lam yaqum bi ilmihim wala bi amalihim. Allah bai ce Allah ya ɗaukaka banu Isra'ila da iliminsu ba, bai ce kuma ya ɗaukaka su da ayyukansu ba, bal bima sabaru. Saboda ka mu dinga haƙuri, mu dinga haƙuri, Allah tabaraka ta'ala zai taimake mu. Wadan marna sai muka ruguza, a halakana muka halakar da maka ne suna fir'aunu, abinda fir'aunu ya kasance yana ginawa na ahramat, wa qaumuhu da shi da jama'arsa, min al-imarati na daga wato gine-ginen benaye, kamar irin gidajen su Hamana kenan. Wa ma kanu ya arshuna, da kuma abin da suka kasance wato suna ɗaukakawa min al-abniyati na daga manya-manyan gine-gine. Wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. A wannan aya Allah yana haƙurƙurtar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sanyaya zuciyarsa ne, yana kissanta masa abin da ya faru yadda ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Bayan an tseratar da Musa kuma da abin da mutanen Annabi Musa suka yi. Annabi Musa ya tafi munajati, yana dawowa sai ya ga mutanensa wato a sun zo wuciya bayan an tsallaka teku, Fir'auna ya halaka. Kawai ana tafiya sai suka ga maguzawa suna bautawa saniya.
Buɗan bakin mutanen Annabi Musa sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa sai da ya zauna saboda mamaki. Shi yanzu waɗannan mutanen duk daɗewar da muka yi ina nuna musu Allah, su ba su ma fahimci komai ba. Yanzu ni ne za a ce wai ni ma in sassaƙa musu dodo su dinga bautawa. Ka san akwai takaici, mutum ya daɗe da kai bai ma fahimci inda ka dosa ba. Wai wani bafulatani ne ɗan uwana, duk shekara yana kawo shanu hadiyan maulidi ya kawo shehi musho Malam Balaraba Gusau radiyallahu anhu, ko Malam Murtala ne, shehu Malam Murtala. Shikenan wata shekara in ya kawo ba ruwan shi, in ya kawo hadiya sai ya tafi. Shehu Malam Murtala ya yi masa addu'a, ya masa addu'a. Wata shekara sai ya ce masa to ka zauna ka ga maulidi mana. Sai ya ce ai haka, ya ce eh ka zauna ka kalla ka ga maulidi. Aka sa mai kujera a gaba, aka yi maulidi, aka yi yabo, aka karanta alkur'ani, aka yi abubuwa, aka faɗi darajojin annabi da halayensa. Da gari ya waye ya zo zai koma, ya zo a yi masa addu'a, sai shi Malam Murtala ya ce masha Allah, kaga ai gara da ka tsaya, ya kaga maulidi? Ya ce wallahi akar makalla wasa ya yi kyau. Shi duk wani abu da aka yi wasa aka yi kawai ya yi kyau. Ka ji ko? Wai bayarabiya ce, wata bayarabiya alaja ta je maka ya kai sau 7, tana da ƙawa bahaushiya, tare suke zuwa aikin hajji. Wata rana suna tafiya a mota sai suka ga hangi coci, fasto yana ana ihu ana tafi. To ka san Hausa ba sa iya ganin abu su shiru. Sai hajjiyar ta cewa ƙawarta alaja, ka kin gansu wawaye kawai suna ta wahala, mahaukata suna ta hauka a coci. Sai ita bayarabiya sai ta ce mata, aba ajiya, ya ne ka ce suna wahala, wane ya san mai gaskiya? So 7 ba tana zuwa haji, amma wai waye ya san mai gaskiya? A ajiya, ya ne ka ce suna wahala, wane ya san mai gaskiya? To irin wannan abin ne ya faru. Annabi Musa ya daɗe yana gaya wa mutanensa Allah, ya daɗe yana gaya musu Allah, kuma sun ga ayyuka, ayoyi da mu'ujizozi a aikace, amma wai abun mamaki, daga tsallaka teku babu daɗewa suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. To shine wajawazna, sai muka shuɗar a barna, wato muka ƙetarar da bani Isra'ila. Wajawazna bi bani Isra'ila, sai muka shuɗar, muka ƙetarar da jama'ar banu Isra'ila albahara, tekun da muka dilmiyar da Fir'auna a cikinsa. Ranar Ashura aka yi wannan, ranar Ashura shi yasa suke yin azumin Ashura banu Isra'ila saboda godiya ga Allah. Wannan shi ne yana daga cikin hujjojin yin maulidi. Allah ya ƙetarar da Annabi Musa teku, ya halakar da maƙiyinsa Fir'auna, saboda haka banu Isra'ila suke yin azumi don godiya. To mu ma muna yin maulidi saboda godiya an haifi shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'atau wurin shigewa marru sai suka ci karo ala ƙaumin a bisa waɗansu gungu na jama'a maguzawa, ya akufuna sun kifu, ya ƙimuna sun tsayu ala asnamin lahum a bisa bautar wani gunki nasu, shine ala ibadati asnamin lahum, a bisa bautar wani gunki nasu, wato an ce saniya ne suka sassaƙa na azurfa suke bauta masa. Lamma falaqal bahra, lamma falaqa Allahul bahra, lokacin da Allah ta'ala ya tsaga wa Annabi Musa teku, libani Isra'ila ga mutanensa banu Isra'ila, wata jawazu suka shuɗe, marru bi ƙaumin, sai suka ci karo da waɗansu mutane maguzawa, ya abudunal asnam, suna bautawa gumaka. Ƙalu, wai da suka gani maimakon su ce kai amma tir tir Allah kiyaye Musa kai ma waɗannan wa'azi su ba Allah. Wai da suka gani ƙalu sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan, Amma dai wannan abin ya burge mu Musa, mu ma da ma kaɗan yi mana wani ɗan gunki gunki haka mu ma. Kaji ba? Sanaman na abuduhu, kai mana wani gunki mu ma mu dinga ɗan bauta mishi haka. Kamalahumu, kamar yadda waɗannan maguzawa suke da nasu gunkin, kamalahumu aliha, kamar yadda suke da dodo suna bauta masa. Ƙala, buɗar bakin Annabi Musa alayhi salam sai ya cewa banu Isra'ila, innakum, amma dai ku ɗinnan ƙaumun, waɗansu irin wawayen mutane ne, ta jahaluna, jahilai, baƙaƙen jahilai wanda ba su san girman Allah ba, kuma jahilan da suka jahilci wajibin haƙƙin Allah a kansu. Shehu radiyallahu anhu ya ce mukafa'atuhum, abin da ya sa Annabi Musa ya ce musu jahilai saboda sakamakonsu lillahi ga Allah. Allah ya musu baiwa, ya halakar da maƙiyansu, ya gadan musu da ƙasa, ya tsaga musu teku, ya musu baiwa iri-iri, amma sakamakonsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine lamma a halaka aduwahum, bayan Allah ya halakar da maƙiyinsu, wa falaka lahumul bahra, ya tsaga musu teku, wa najjahum, ya kubutar da su, an ya ɗulubu ilahan gairahu, wai sai suka nemi wani ubangiji ba shi ba. Kuma Allah ya maka baiwa, ai ko mutum ne ya maka alheri sai kuma ka zo ka ƙi taimakonsa, ka je za ka taimaki wani kuma wani maƙi, ai yayi mamaki, ya ce amma dai wannan mutum akwai butulu, in maka alheri kuma ka juya min ba. To balle Allah, Allah ya yi musu alheri iri daban-daban. Kar mu ɗauka fa wai waɗannan ne kawai suke haka, mu ma muna yin haka. Da yawan mu Allah yana yi mana baiwa, amma sai ka ga ba Allah muke godiya ba, sai mu je muna gode ma waɗansu dodanni. Duk mutumin da ka aji cewa da shi ka dogara, da shi ka rataya, da shi kake kaza, wannan mutumin dodonka ne. Yasa sufaye ba su yadda wani mutum ya zauna a ransu ba. Har ina gaya wa 'yan uwa nake cewa duk mutumin da kaga cewa idan bala'i ya zo ko talauci ko kunci shi zai fara faɗuwa a ranka, kar ka sa nan ban shi a wayanka. In ba haka ba zai karya maka gadar tauhidinka. Amma hakan bai yiwuwa sai ka yi zikiri da yawa. Amma haka kawai kana so ka ci kaza, kana so ka ci gasasshen kifi, a ba za ka iya ba. Sai ka yi zikiri da yawa, ka yi zikiri da yawa, ka gane cewa Allah shi ne Allah. To sannan ne za ka ga ba za ka iya. Dan in ka aje wayar shi, duk sanda wani abu ya kamata ya taso maka wanda ya kamata ka gaya wa Allah, sai ka kira wayan shi. Kuma abin tausayi, kai ta kira ya ki ɗauka. Shi ko Allah so ɗaya za ka kira shi ya ɗauka, kuma ya murna da ka kira shi, kuma ya baka, bayan ya baka kuma ya gode maka. In ba Allah ba wa zai ma kyauta ya gode maka? Mu ko mutane, aya akwai hadisul qudsi da Allah yake cewa bawa kana da ban mamaki, ina maka magana ina rantsuwa amma kana cewa baka yadda ba. Allah fa yana gaya bawa, yana cewa bawa na zan ma kaza, kana cewa anya kuwa. Bawa na zan ma kaza, anya kuwa. Bawa na zan ma kaza, ya ce to rantse. Allah kuma ya ce eh to na rantse, na yi rantse da girman zati na zan ma kaza, amma har yau ka ki yadda. Na maka rantsuwa cewa ni ina da komai, kuma ina son roƙo, kuma in an roƙe ni ina bayarwa, kuma na gaya maka bayina ba su da komai kuma ba sa son roƙo, in kuma kai sa'a suka baka sai sun ma gori, amma ka ƙi zuwa wurina ka tafi wurinsu. Haba bawa, ni ina da komai kuma ina son roƙo, kuma in na bayar in rufa ma asiri kuma in ma godiya. Bayina ba su da komai kuma ba sa son roƙo, in ka zo su hana ka kuma su yayata ka. Jiya nan ya zo wurina wai bai da abinci, wai ni ke gaya bai da abinci, bai baka ba kuma ya faɗa. Ba gara ka tsaya a ƙofar Allah ba. Saboda haka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yace mukafa'atuhum lillahi lamma ahlaka aduwahum wa falaqa lahum al-bahra wa najjahum an yatlubu ilahan ghaira ma ashaddaha maqatahum. Shehu yace kai, ban taba ganin wauta irin wautar waɗannan mutanen. Shehu mu ma ba mu taba gani ba, mamakin tsananin wautar waɗannan mutane. Matsaya ne wurin ko kuwa? Ƙala Musa, sai annabi Musa matsaya ne? To To za mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna murna, muna farin cikin dawowan Saidi Ali Sise Kuta hafizahullah wara'ahu daga Madina Kaulakh. Mun ɗauki tsawon lokaci muna kewarsa, ba mu ganin shi, to kuma ikon Allah gashi yau Juma'a muna cikin karatu sai muka ga hasken Shehu Ibrahim ya shigo. Ashe Saidi Ali Sise ne ya shigo. Sannan akwai babanmu shi ma ya zo wannan mazauni, ɗaya ne daga cikin gwanayen Alkur'ani masu hidimtawa Alkur'ani kuma waɗanda suka haifi 'ya'ya masu albarka. A mahaifinmu ne, domin mahaifi ne na aminanmu shi Malam Awwal As-Sudani, su Malam Ibrahim, su Malam Suleiman, su da sauransu ga baki daidai ya ƙarar da rayuwarsa ne cikin hidiman Alkur'ani. Sannan muna tare da babban limamin Rigasa shi Malam Muhammad Habib da sauran 'yan uwa da suka rako su. Kowa muna maraba da zuwansa. Za mu miƙa abin magana hannun shi baban namu yi mana addu'a, to sannan sai mu maida wurin Saidi Ali Sise ya mana abin da ya saba.
Akwai mai amsan ɗariƙa.
To ɗariƙar Tijjaniya tana da sharuɗa, sai mutum ya yarda da waɗannan sharuɗa sannan ake bashi. A sharaɗi na farko, idan an shiga ba a fita, saboda alkawari ne. Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wa auhu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa, saboda ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Na uku, ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce da niyyar neman madadi, ba ziyarar zumunci na musulunci ba, ba ziyarar zumunci na musulunci ba, ziyarar neman madadi sai annaba da sahabbai sai tijjanawa, saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masalan, alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Sannan sharadin dariƙar Tijaniya ne in an shiga kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, saboda ana so a yi wa ɗariƙar Tijaniya illa a karya ƙashin gadon bayanta. Shine dalilin da ya sa ga ana hure kunnen matasa su bar sallah, su bar karatu, su bar kaza, su bar kaza. Idan kana duba littattafan shehunanmu za ka ga suna ƙarfafa maganar sallah, domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan. To shine ake ta amfani da kuɗi wurare wurare ana ta bayarwa, ana ba mutane mayaudara, suna bin zawiyoyi, suna samun samari da 'yan mata, suna hure kunnuwansu su daina karatu, su daina sallah, su daina ayyukan ƙwarai. Saboda nan gaba idan shehunanmu sun ƙare sai a waye gari ba malamai a ɗariƙa, sai a karya ƙashin gadon bayan ɗariƙar. Amma babu wani shehi na kirki ko muƙaddami na kirki da zai ce wa almajirinsa ya daina sallah, ko almajirinsa ya daina karatu, ko almajirinsa ya sha giya, ko almajirinsa ya yi zina, ko almajirinsa ya sata. Babu wani ɗaya daga cikin shehunanmu da zai faɗi wannan. Dukkan shehunanmu suna koyar da almajiransu ne wurin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dara jidda bara'i.
Saboda haka samari, ku kula da sallah. Kai mai karɓar ɗariƙa, ka ji sharaɗin ɗariƙar Tijaniya ne kula da sallah. Waɗannan yaran da suke bibbin zawuyoyi da ƙauyuka da dazuzzuka, wato waɗansu maguzawa ne, waɗansu kuma tsinannu ne. Ba wanda zai je shiga irin wannan abin sai uwarsa ta tsine mar, sai ubansa ya tsine mar, to sannan sai kaga ya shiga irin wannan harkokin. Mutum ya bar sallah kuma ya dinga ziga wasu ma su daina sallah. Mutum ya lalace kuma ya dinga lalata wasu. Saboda haka ka ji da kyau cewa ɗariƙa in ka shiga ba ranar da za ka daina sallah har ka mutu. Sannan girmama iyaye. Ɗariƙar ta kai ga idan ka zo shigarta har aka yayata cewa baka biyayya ga iyayenka, to Shehu Tijjani ya ce wa muƙaddamai kar su baka. Ka koma wurin iyayenka, ka je ka nemi tuba su yafe maka. Idan suka yafe maka, to sai a baka ɗariƙa, ko kuma a baka ɗariƙar ka koma ka nemi afuwarsu. Idan kuma aka ba da labarin cewa ai iyayenka ba ku rabu lafiya ba, gashi kuma yanzu ka yi hankali har ka zo shiga ɗariƙa, sai a ce to za mu baka ɗariƙa, amma ka je ka yi la ilaha illallah 70,000 hadiya ga iyayenka da suka rasu, Allah ya yafe maka wannan rashin ladabi da kai musu. Saboda haka ka yadda za ka bi iyayenka. To sannan bayan nan sharaɗin ɗariƙa ne san annabi da koyi da shi. Sharaɗin ɗariƙa ne koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharaɗin ɗariƙa ne wato barin lalata, ko sigari ba a zuƙa an shiga ɗariƙa, balle wiwi, balle sholi, balle giya, balle koken. In mutum ya shiga ɗariƙa ba a so ya dinga shaye-shaye, ba a so ya dinga shaye-shaye. Mafi yawanci me yasa ake shaye-shaye ne? Damuwa. Wai in damuwa ta yi mutum yawa sai ya je ya sha wani abu idan hankalinsa ya ɗan tafi ko? To idan hankalin ya dawo fa, waccan matsalan za ta sake dawowa. Amma giya zikiri in ka sha ka bugu, to wannan damuwar ta tafi har abada. Ko baka san akwai giyar zikiri ba? Ai ba zikiri ba ne kawai ke da giya. Yanzu watakila wani ya damu ya ce kaji har wata giyar zikiri suke da ita. Albishirinka, kuma kuna da giyar kuɗi, kuna da giyar mulki. Ko ba haka? Idan mai kuɗi aka ga ya rena manya yana ta yin abubuwa na rashin kunya, sai na kusa da shi su ce kuɗan yi haƙuri, giyar kuɗi ne, giyar kuɗi ne. Idan ya wartsake zai dawo daidai. Hakanan sarki idan ya wani hukunci sai a ce giyar mulki ce take ɗiba shi. To hakanan mutanen Allah, idan ka ga babban mutum ko ka ga mutum mai hankali wani lokaci ka ga ya tashi yana zikiri yana rawa, giyar zikiri ya sha, giyar zikiri ce. Ko kuma aka faɗi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ga ya tashi ya rausaya. Wa arqusu law anni fatan yusinur raqasa. Ha? To wai idan aka faɗi annabi ba kai rawa ba, wa za a faɗa kai rawa? Saboda haka giya kala kala ne. Akwai kuma giyar soyayya. Wallahi malam, kaga mutum babban mutum ba shekara 65 yana waya ya keɓe, da zaka ɗan je ka sa kunnenka a jikin bango zaka ce ba shi ba ne. Allah malam, wasu maganganu zaka ji giya soyayya. Saboda haka ka a gane wannan. Sannan sharaɗi na ƙarshe shine barin cutar halitta mutlaƙan. In mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya to an hana shi zagin wani ƙaulan wafilan, cutar wani ƙaulan wafilan. Kar ka cuci mutane da bakinka, ka dinga zagin su, kana kafirtar da su, kana mushirkantar da su, kana fitar da su daga aljanna, kana kai su jahannama. Kar ka yi haka. Duk musulmi musulmi ne, ba sharaɗi ba ne sai an yi ɗariƙa za a je aljanna. A'a, ba wanda ya faɗi wannan. Duk mutumin da ya kiyaye doka in ya mutu zai shiga aljanna. Wanda ya saba Allah ko ya shiga ɗariƙa ya shiga wuta. Wanda ya ba Allah ko bai shiga ɗariƙa ba zai shiga aljanna. Ita ɗariƙa hanya ce shortcut ta yanke waɗansu dazuzzuka masu nisa. In ka shiga ɗariƙa ba wuya sai ka ji ana ce maka ha anta wa rabbuka. Shi ne kawai. Ka yadda? Ka daga hannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani radiyallahu anhu, ka karɓa? Istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, lazimi safe da yamma, a wa wazifa, zikirin juma'a. Sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Sukairij, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasini, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu anna bihim amin, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Rabbul Izzati. Ka karɓa? Zaka kiyaye sharuɗan, zaka kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, zaka bar rena iyaye, zaka so annabi ka dinga koyi da shi, zaka daina zagin mutane dan ba sa yin ɗariƙa, ba ruwanka da su, ka ƙyale su, kar ka zage su, su zauna lafiya. Ka yadda? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kace alhamdulillah. Masha Allah.